Da al'umma wannan gari mai albarka. Bisa yanda shigowa ta, kamar yadda na ga al'umma yanda suka karɓi mu hannu biyu, wannan abu gaskiya ya yi min daɗi matuƙa sosai. Kuma kamar yadda mai girma sarki ya yi magana, wannan zuwa ne wanda muka yi domin jin ibtila'i da muka ji ya faru, muka zo mu jajanta, tunda a koda yaushe mutanen da suke ƙaunar ka kake ƙaunar su, ka ji wani abu ya same su, ya zama wajibi a gare ka ka nuna musu ƙaunar nan a gare su. Wannan shine yasa na zo domin in jajanta akan wannan abin da ya faru. Kuma ina addu'a da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye abin da ya faru, Allah Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar wannan abin da ya faru. Kuma duk da dai yadda aka faɗa, ba wai dandali ne na zuwa na zo na yi kamfen ba ko wani abu, wannan jaje ne ya kawo ni. Amma dai ina tabbatar muku da kan cewa ƙaramar hukumar Warawa tana ɗaya daga cikin local government ɗin, inda local government biyu muke da su. Ni daga Dawakin Kudu nake, amma Warawa karɓar da aka yi mana ita gaskiya abin ya yi min daɗi sosai. Domin duk inda na shiga a cikin ƙananan hukumomin Warawa, dukkan mazaɓin, ina ganin yadda ake karɓa ta, ake farin ciki da ni. Kuma ina tabbatar muku wannan halaccin da kuka nuna mini, idan Allah ya bani dama, Warawa local government tana ɗaya daga cikin ajanda. Na fara shiga community da muke shiga ɗin nan, ɗaya bayan ɗaya duk inda muka je ina recording matsaloli da suke faruwa a Warawa. Yanzu matsalolin ku dingin yadda nake da matsaloli na Warawa da na Gaggami, na Dawakin Kudu ko ɗaya ma ba ni da ita.